Bismillahirrahmanirrahim. Ba ni da zaɓi. Babi na 5. Cike da takaici ya dafa kansa a ransa yana faɗin, kamar ta Allah da shigar nan take faɗa a titi. Sannan ya tambayi kansa anya wannan aikin ba ajalinsa ya sako kansa a ciki ba? Cike da jin haushi ya ba da umarnin a saki waɗanda faɗan bai shafe su ba, a bar su Wujudani kaɗai har iyayensu su zo. Yana gama faɗa ya juya ya ɗauko wayar da key ɗin motarsa, Range Rover, ya fice, don zuwa gidan ɗan uwansa ya ga yaya jikin nasa. Haka kuwa suka yi, suka fitar da sauran jama'ar, nan suka bar daga Wujudani sai Bilki. Mairo na fita ta shiga surfa sauri, ta ɗauki adaidaita ta yi masa kwatance har ƙofar masallacin Baba, wanda Malam kan je ya bayar da karatu manya-manyan mutane da duk Talata da yamma yakan yi hakan. Tana sauka ta nemi gu ta raɓe, ita bata ma san ya za ta yi ta samu Malam ɗin ba, sannan jama'ar da ke kai kawo ba wasu ƙananan mutane ba ne balle ta nemi alfarma a yi mata magana da Malam. Can dai tana zaunen nan wani ɗan saurayi fari dogo ya zo shigewa. Da sauri ta miƙe ta ce, "Bawan Allah, don Allah ka ce da Malam 'yarsa na ƙofa na yi masa magana." Ɗan dakatawa ya yi yana kallon ta. A firgice take da alama ba lafiya. Hakan ya saka ya shiga cikin masallacin cikin natsuwa ya yi wa Malam ɗin magana. Cike da mamaki Malam ya fito yana ayyana 'ya'yansa ba su taɓa zuwa neman sa ba, duk rintsi. Wannan ya tabbata ba lafiya ba. Yana fitowa Mairo ta zube jikinta na ɓari ta kwashe masa komai yadda aka yi ta faɗa masa. Ta daddoka rantsuwar cewar ba Wujudani ce ta fara tsokanar ba. Malam bai ma san mai zai ce da ita ba. Cikin sassarfa ya yi mata hani da faɗa wa Inna. Sannan ya juya cikin masallacin don yi musu sallama. Wannan ɗan saurayin ke kallon yanayin Malam. Daman akwai shaƙuwa sosai tsakaninsa da Malam. Sarai yana mutunta shi domin shi dai bai taɓa ganin ko jin wani abu marar daɗi a tare da Malam ba. Miƙewa ya yi da sauri ya biyo bayansa ganin yadda yake tafka sauri. Cikin ɗaga murya ya ce, "Malam, Malam," domin shi har ya fara shashsheka ba zai iya irin tafiyar nan ta Malam ba. Dakatawa Malam ya yi ya juyo. Cike da mamaki ya amsa da "Na'am Jamil." Ƙarasowa Jamil ya yi ya ce, "Malam, sai na ga kamar ba lafiya ba. Ka yi haƙuri, haka kawai ina son ka a raina Malam. Allah dai ya sa lafiya." Murmushin yaƙe Malam ɗin ya saki, shi kansa bai san lokacin da ya furta, "Police station na hanyar 'yan babura zan je." Ƙara matsowa Jamal ya yi cike da mamakin, me zai kai Malam can? Wajen aikin yayansa ne. Babban ofis ne yayansa Anwar ke jan wajen, amma ba zai yi masa tambayar mai zai je ya yi ba, sai dai ya ce, "La ai wajen aikin yayana ne, Yaya Anwar ɗin nan, shi ma yana zuwa nan ɗin ranar Lahadi yana ɗaukar karatu." Murmushi Malam ya yi ya ce, "Masha Allah Jamail, masha Allah." Ɗan dakatawa ya shi bai ce wani abin ba. Shi kuwa Jamil haka kawai ya ga ba zai iya barin Malam ya tafi haka ba. Jamil ya ce, "Malam, mu tafi na kai ka mana. Da nisa sosai kuma ka ga kafin ka samu abin hawa a unguwar nan an hana motocin haya shigowa, sai ka fita sosai wanda aƙalla za ka yi tafiyar awa ko fi, wai don ma kana sauƙin nan. Don haka mu je na kai ka don Allah." Ya ƙarashe yana mai haɗe hannayensa waje guda. Ajiyar zuciya Malam ya saki ya ce, "Mu je Jamail." Juyawa Jamil ɗin ya yi, Malam na biye da shi, don zuwa gidansu ya ɗauko mota. Malam ɗan ɗarɗar yake a bayan Jamil, ba ma zai iya ɗaga kansa ya ƙare wa ginin katangar kallo ba, balle har ya ga tsayinta. Da alama daga ciki hawa-hawa ne. Wani irin zane ne aka yi wa ginin daga ƙofa, wata fulawa manya-manya. Ƙofar shigar kuwa gilas ce, irin gilas ɗin nan da baya fashewa, ko da bindiga sai bom, sannan kalar bulu mai duhu ce, ba a ganin mai ficewa. Wata 'yar kyamara ce a jikin ƙofar daga sama, wacce ke haska mai shigowa da mai fita, komai da ya shafi ƙofar gidan. Malam ke kallon wannan gini. Kaf unguwar bai ga ginin da ya kai nan tsaruwa, girma, shiga ido ba, wai bai ma shiga ciki ba. Kenan nan ne gidan yayan nasu da Jamil ke yawan zuwa, yana wuni domin yayan nasu na yawan yin rashin lafiya. Yatsarsa ya ɗora kan wani abu, babban yatsansa, sai da abin ya yi zuzu scan sannan ya ba da wani fif sai ƙofar ta buɗu. A hankali Malam ya ɗaga ƙafarsa ya saka ya bi bayan Jamil, bakinsa cike da addu'o'i, yana mai fatan Allah Ubangiji ya datar da mu a Jannatul Firdausi. Wai wannan gidan duniya ne. A gaskiya faɗin tsaruwar cikin gidan nan ba zai yiwu ba. Just ka ƙiyasta iya hangenka ka saka a ranka, ya fi gaban hakan.
Gaba ɗaya ginin tsarin falon ba a ƙasa yake ba, a tsakiya yake. Malam tsoro ne ya rufe shi ya ja ya tsaya yana tunanin, wai me yake haka ne? Ya biyo yaro haka kawai bayan ga Wujudani ɗinsa a can rufe? La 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 bro, yanzun ka dawo mu kuwa yanzun za mu je ai wajen aikin naka. Ka ga malam ne wanda ke ba da karatu a masallacin Yaya, shi ne zai je na shigo na ɗauki mota na kai shi domin da nisa. Matsowa Anwar yayi yana ɗan duƙawa yana miƙa wa malam hannu, irin girmamawar nan yana gaishe shi cike da mutuntawa. Malam ya yi mamakin tarbiyyar yaran nan. Mafi yawancin 'ya'yan masu faɗa a jin nan sukan ɗauki talaka tamkar wani abin ƙyama, amma waɗannan yaran sun mutunta shi sosai. Ya yi murna ganin hakan. Har Anwar ya juya zai fice ya dawo ya ce, "Ni malam, lafiya za ka je can ofis ɗin? Domin na fito idan abin sai an gan ni ne kar ku je ku wahala, sai na ba ku lokaci gobe da safe insha Allah ko?" Cike da fargaba Malam Aminu ya ɗago kansa yana duban Anwar. Hannayensa ya haɗe waje guda ya ce, "Yaro kar dai ka ce min sai kana nan za a iya sakin mutum. Yarinya ta ce ta yi faɗa aka kai ta tana wajen naku. Abokiyar tafiyar tata ta zo ta ce min an ce sai iyayenta sun zo. Yaro idan sai gobe ai sai dai ni ma na je ƙofar wajen aikin mu kwana tare da safen sai mu shiga gidan tare. Don ban san ya innarsu za ta ɗauki zancen ba." Malam ya ƙarashe yana ɗan sadda kansa ƙasa. Gaba ɗaya Anwar ji ya yi ba daɗi, kansa ya dafe. Tabbas cikin 'yan matan nan biyu ne. Tausayin Malam ya ɗarsan masa a zuciyarsa, har ya fara tunanin da shi ne ya zai yi. Da dukkan alamu kuma malam ɗin a ganinsa ba wani abin kirki a hannunsa. Hasken Alƙur'ani ke ƙara cika haibarsa a idanuwa. Juyawa ya kalli Jamil, ya shagwaɓa fuska tamkar zai saki kuka. Ya juya falo yana tunanin, shi da ya zo ne don ganin jikin bro ɗinsa. Please yaya kar ka bar mace mai rauni don kawai rigimar faɗa ta kwana a cell. Please mu tafi yaya, cewar Jamil, yana haɗa hannayensa waje guda. Kai Anwar ya ɗan girgiza ya ce, "Bismillah malam." Ya yi gaba ya buɗe wa malam gidan gaba, shi ma ya zagaya don ya yi driving. Ɗar Jamil ya shige baya yana sassadda kai don kar a kore shi. Suna ƙarasawa direct ofis ɗinsa ya ƙarasa da su malam. Ya yi umarnin a fitar masa da su Wujudani a kawo su ofis. Har yamma ta yi sosai, cike da mamaki suka shiga domin fitar da su. Balki ta ci kuka har ta gode Allah. Wujudani kuwa ta ja hijabinta ɗan sama-sama ta kuma rufe daga goshinta. Ita damuwarta ɗaya innarta da kuma malam. "Ku fice mu tafi." Wani baƙin folis ya yi musu tsawa. Cike da ɗan fargaba ta ɗago da idanuwanta ta sauke su a bayansa. Ya juya baya zai fice yana nufin su bi bayansa. Balki ce ta miƙe jikinta na rawa ta ce, "Wujudani kar mu bi shi wallahi an ce faɗa 'ya'yan mutane suke yi fa." Wata harara Wujudani ta banka mata, ba tsoro ko ɗar ta bi bayan shi. Duk da a ƙasan zuciyarta banda addu'ar tsari da take ita kanta a tsoracen take, amma ba ta nuna ba ko ɗaya. Bayan ya shiga suka shiga su ma. Kanta a ƙasa ba ta ɗaga ba ma balle ta ga mutumin da ke ciki. Anwar ya ce, "Malam wace ce 'yar taka?" Malam ya nuno Wujudani ya ce, "Ga ta nan." Da sauri Wujudani ta ɗago da fuskarta tana jan hijabin ta baya. Ba ta taɓa jin kunyar mahaifinta kamar na yau ba. Ƙwarai da ake cewa yaro ke jawo iyayensa. Yanzu ko su yayanta Abdulfatah ba su kawo malam police station ba sai ita. Wani abin bai taɓa kawo shi ba. Yau sanadiyyar ya haife ta ga shi tsamo-tsamo a tsaye a wajen. Sadda kanta ta yi hawaye na ziraro mata, wanda haka kawai ta ji shi, na mahaifinta. Ba ta san nawa aka yanka masa kafin ya fitar da ita daga wajen nan ba. Wani haushin Bilki ya turnuƙe ta, ta ɗago da kanta ta banka wa Bilki harara na tsana, ta ja ɗan ƙaramin tsaki. Malam ya girgiza kai, ya juya wajen Anwar ya ce, "Wato yaro, cikin ikon Allah ka haifi ɗa ne baka haifi halayensa ba. Ita dai wannan yarinya idan ka ga mahaifiyarta sai ka rantse ba ita ta haife ta ba, domin Fadima akwai haƙuri da kawar da kai. Wujudani tun da ta tashi, ta tashi da rigima, daidai gwargwado. Cikin ikon Allah ba ta da haƙuri. Idan dai ka shiga sabgarta to za ka tarar. A kullum addu'a muke bin ta da ita Allah ya sanyaya. Yau an yi abin kirki amma sai yammaci ya ƙarashe da hakan." Jan numfashi ya yi ya ce, "Alhamdulillahi, na san Allah na ɓoye wani lamari a tare da ita. A kullum ina gode masa da ya mallaka min ita, sannan ina addu'ar Allah ya shiryar min da ita.
Ya canza mata natsuwa a duk inda take. Cike da ƙaunar dattako Malam Anwar ya ba da umarnin Balki ta fice ta koma ita ma gidansu, bayan dogon kashedi da gargaɗin kar ya kuma ganin ƙafar wata a cikinsu a police station ɗin nan, domin ba za su kwashe lafiya ba. Haka Balki ta juya har da gudu, ta tafi, tana gode wa Allah da ya taƙaita tashin hankalin nan. Kallon Wujudani suke gaba ɗayansu. Shi Jamil gaba ɗaya ta gama burge shi. Yana son ya ga macen da ba ta ɗaukar raini. Shi kuwa Anwar a wani hali ya shiga. Yarinyar ta yi masa fiye da tunanin bawa. Kallonta yake a ransa yana mata addu'ar samun natsuwa. Cike da farin ciki Malam ke yi musu godiya, wanda ya umarce ta da ta yi wa Anwar da Jamil godiya. Ɗago da kanta ta yi bayan ta goge fuskarta wanda ya baiwa hannunta damar fitowa. Yanda farin fuskarta yake haka na hannunta. Faratunanta dogaye ne tsar. Idanuwanta ta ɗago a karo na farko ta sauke su a fuskar Anwar. Gashin idanuwanta sun jiƙe da hawaye. Hakan ya saka suka ɗan harhaɗe suke ƙyalli. Tsaf baƙinsu ya fito raɗau. Sai zagayen idanuwan ya yi jajir kamar ya koɗe, domin ba wani kwalli a idon. Murya na rawa ta ce, "Jazakallah." Bai san lokacin da ya lumshe idanuwansa ba. Tamkar sarewa haka muryar ta yi masa raɗa a kunnensa. A hankali ya furta, "Wa iyaki." Key ɗin ya miƙa wa Jamil, don ya kai su gida. Bayan an sha dirga da Malam kan abin ya yi yawa. Da ƙyar suka shawo kansa, ita kuwa Wujudani sai kumbura take tana ƙarawa. Nan suka bar Anwar zaune ya jinginar da kansa yana ta tunanin, to ya ba sa kama ko kaɗan da Malam ɗin. Jin tunanin yarinyar zai dame shi ya saka ya miƙe ya fita ya harhaɗa takardu ya fara dubawa, yana ƙara zagaye police station ɗin. Tafe suke Malam na ƙara yi mata nasiha cike da kula. Jamil kansa ya yi tsam yana sauraro. Yana mamakin duk abin nan da ta aikata Malam yana mata nasiha. Uhum, da wani uban ne ba mai hana shi dukanta. Har suka ƙaraso gidan wanda yara suka biyo motar suna ihun jirgi a unguwarsu, domin irin motar nan ce mai tsayin nan. Motar na tsayawa Wajidani ta buɗe ta fito a bayan. Ai kamar an watsa su suka fara guduwa ta ko'ina suna ihun "Wallahi Mama, da Malam ne a motar." Duk suka warwatse, don mai dukan yaro ce ba za ta saurara masa ba. Yau ma ba ta tsaya cin abincin daren da su ba, ta faɗa ɗakin ta shiga barci. Malam bai faɗa wa Inna ba, sannan bai faɗa wa kowa maganar ba. Bayan a titi da Mairo ta ɗan barbaɗa cewar Wajidani na rufe sai ta yi wata. Ganin ta dawo ya saka ake zuwa har gidan su Mairon ana mata ihun maƙaryaciya ta ji kunya. Da safe fita ta yi, bayan ta shaida wa Aisha cewar ta tafi makaranta, don ta samu ta gama rubuta abubuwan da ya kamata ba ta da a littafinta. Sai da Malam ya fito take shaida masa ai ta fice makaranta da ya tambaya. Ɗan jim ya yi sannan ya fice, har Inna na tambayar lafiya Malam kuwa? Duk kai wani sukuku? Ya nake ganin ka haka? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.